Littafin Kibiya Ratsa Maza na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Littafin Kibiya Ratsa Maza, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Gudu take yi iya ƙarfinta domin ta ceci rayuwarta saboda bala'in da ya biyo ta. Babu abin da za a kwatanta shi da shi face ajali. Babu abin da zai baka mamaki face wannan budurwar da take wannan azababben gudu. Kyakkyawa ce a bar kwatance, kuma cikin shigar yaƙi take. Ga takobi a hannunta tsirara ba a cikin kufe ba. Saboda ƙarfin gudun da take yi tamkar tafin ƙafarta zai taɓo ƙeyarta, amma duk da haka waige-waige take yi a cikin alamun tsoro, duk da cewa kana mata kallo ɗaya za ka gane cewa jaruma ce ta ƙwarai mai ƙirar sadaukai. Kai ba ma ita ba, hatta aljanu da tsuntsayen da ke cikin wannan daji da take gudu a cikinsa tsoron dajin suke yi da abin da ya biyo ta saboda masifu da bala'in da ke tare da su, ballantana kuma baƙo irinta wanda bai taɓa shigowa cikin dajin ba. Ba wani abu ba ne yake bin wannan budurwar ba face waɗansu irin dodanni masu ƙirar gwaggon biri. Kawunansu da fuskokinsu irin na birai ne, amma kuma ƙirazansu cike yake da gashi tamkar zaki. Suna da tarin ƙwanji a hannayensu tamkar na bil'adama, amma banda ƙirarsu babu inda mutum zai ga gashi ko da kuwa a kan kawunansu ne. Saboda tsananin ƙarfin gudun waɗannan dodanni har tashi sama suke tamkar tsuntsaye, sai dai ka ga suna tsallake mutum, amma duk da haka sun kasa cimma wannan kyakkyawar jaruma saboda ƙarfin gudun nata ya ninka nasu, domin duk sa'ad da dodannin suka yi taku 5 bisa turba, to a madadin nata taku guda yake. Ko makaho ne ya ji sautin gudun wannan jaruma ya san cewa gudun nata ya wuce na hankali da tunanin ƙwaƙwalwar bil'adama, sai dai a kira shi da gudun asiri. Ƙoƙarin wannan jaruma shine ta kai ga wani ƙaton tsauni wanda ake kira da suna Lauhul Farras. Su kuwa waɗannan dodanni su ke gadin wannan tsauni sama da shekara 343. A tarihin wannan tsauni babu wani bil'adama da ya taɓa samun damar hawansa, hatta aljanun da suka sami hawansa ma ba a taɓa samun ɗayansu ya sako a raye ba, sai dai a ga an jeho gawarsa daga kan tsaunin. Shi dai tsaunin Lauhul Farras, duk wata cuta da take cikin duniya akwai maganinta a kansa. Duk abin da mutum yake so ya samu a duniya, in dai ya hau kan wannan tsaunin sai ya same shi. To amma fa ba hawansa ba saukar. Shi kansa hawan ba ƙaramin masifa ba ce, dole sai mutum yana da gagarumar jarumtaka ta kwatance gami da tsananin ƙarfin sihirin tsafi. Mafi akasarin jaruman da suka yi ƙundumbala suka siyar da rayuwarsu suka durfafo wannan tsauni da nufin su haushi sun kasance 'ya'yan manyan bokayen duniya waɗanda suka yarda da kansu. Lokacin da ya rage saura bai fi taku 20 ba tsakanin jaruma da bakin tsaunin Lauhul Faras, sannan kuma tazarar da ke tsakaninta da waɗannan dodanni bai fi taku 20 ba, sai ta tsaya cak ta waigo ta fuskanci dodannin tana mai buɗe hannayenta alamar cewa a shirye take a yi duk abin da za a yi.
Aiko su ma dodannin suka tsaya cak, aka yi curko-curko, aka fara kallon kallo tsakaninsu da jarumar. Ba komai ba ne ya sa dodannin suka tsaya suna kallonta ba face ita ce bil'adama ta farko da ta taɓa samun damar shigowa har cikin wannan daji ta zo tafkin wannan tsauni, don haka ba su san iyakar sihirinta ba da ƙarfinta ba. Baya ga haka kuma, komai yawan dakarun aljanu gami da ƙarfin gudunsu, walau a sama ko a ƙasa, ba sa iya tserewa waɗannan dodanni face sun karkashe su sun ƙarar da su. Amma yau gashi mutum ɗaya jal kuma wai 'ya mace ta gagare su kamawa bare su kashe ta, har sai da ma ta tsaya da kanta. Ita kuwa wannan jaruma a tsorace take da waɗannan dodanni, saboda ita ma duk irin tsananin jarumtakarta da ƙarfin sihirinta ba ta taɓa haɗuwa da masifaffun halittu ba irin waɗannan masu ƙarfin gudu, baƙin naci, kwarjini da ban tsoro. Kuma ba ƙaramar ƙundumbala ta yi ba da ta tsaya ta fuskanci waɗannan dodanni. Sai saboda ta san cewa idan ta ba su baya a lokacin da za ta fara ƙoƙarin hawa kan wannan tsauni, to tabbas komai zai iya faruwa gare ta. Ko dai su yi mata mugun raunin da zai iya zama sanadin ajalinta, ko kuma su kashe ta farat ɗaya. Abin da ya ƙara firgita ta dangane da dodannin shine a lokacin da ta shigo farkon dajin ta kasa tseren gudun da su. Duk sa'ad da ta waiga bayanta ta ga yadda suka bangaje duk abin da ke gabansu suna tarwatsa shi ya rugurguje, walau bishiya ko dutse, su ta razana ainun don ta san cewa ta gamu da gamonta, duk kuwa da cewa ita ma tun tana da shekara 11 a duniya mahaifinta Boka Saiham ya fara bata horon yaƙi, horon gudu a cikin duwatsu, kwazazzabai, rairayi har da cikin taɓo. Ta sha baƙar wahala wajen koyon waɗannan abubuwa tamkar ranta zai fita, har mahaifiyarta ta rinƙa ganin kamar cewa Boka Saiham bai damu da rayuwar 'yarsa ba, duk da cewa kuwa ita kenan kaɗai gare shi. Sai da ta kai cewa ƙarfin jaruma Safirat ta saba da wannan horo, kullum sai ta yi matsanancin rashin lafiya da zazzaɓi da kumallo bayan sun dawo daga daji ta karɓo horon. Sannan a hankali bayan kwanaki 41 jikinta ya saba da wannan tsananin wahala, yake iya jure ta, ya zamana cewa ko ciwon kai baya sa ta. A ranar da Boka Saiham ya kammala baiwa jaruma Safirat wannan horo ne kuma ya danƙa mata gaba ɗaya sihirinsa na tsafi. Ya dube ta a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo ya subuto masa, ya ce, "Ya ke ‘yata, yau kwana 41 kenan ina baki wannan horo mai tsananin wahala tamkar za ki rasa rayuwarki. To ki sani cewa ba komai ba ne ya sa nake so nake ba komai ba ne ya sa ni nake baki wannan horo ba face saboda tsananin so da ƙauna, kuma saboda ina son nan gaba ki zama sarauniyar duniya. Wani babban matsayi nake son ki samu wannan wanda ni ba ni da ikon samunsa domin damar ta wuce." Ko da Boka Saiham ya zo nan a jawabinsa, sai jaruma Safira ta kamu da tsananin mamaki, ta dube shi cikin alamar rashin fahimta ta ce, "Haba ya kai abbana, saboda me zaka dami kanka kan cewa sai na zamo sarauniyar duniya? Ka tuna fa cewa ko mutuwa kai yanzu ni da mahaifiyata ka bar mana wannan dukiya mai tsananin yawan gaske da har mu mutu ba mu isa mu yi ƙarar Ba mu isa mu iya ƙarar da ita ba, ko da kullum za mu rinƙa ɗibar ta muna rabar da ita ga mabuƙata. Ka bani jarumtakar da komai dandazon mayaƙa zan iya kutsawa a cikinsu na tsira da rayuwata. Sannan komai isar matsafi ba zai iya cutata da ƙarfin sihirinsa ba. Ko da jin wannan batu sai Boka Saiham ya sa hannu ya share hawayensa, sannan ya riƙe ‘yarsa jaruma Safirat ya rungume ta a ƙirjinsa ya ce, "Haba ya ke ‘yata, shin kina son na ɓata shekaru 30 da na yi a cikin kogon tsafi na a banza kenan?" Ko da jin haka sai jaruma Safirat ta janye jikinta daga cikin na Boka Saiham da sauri, ta dube shi cikin kaɗuwa ta ce, "Yanzu dama duk shekarun da ka ɓata cikin kogon tsafinka tun kafin a haife ni wani babban al'amari ka ƙirƙiro?" Boka Saiham ya ce, "Ƙwarai kuwa, ya ke ‘yata, ki sani cewa ba komai ba ne na sana'anta ba face kwari da baka, wacce duk jarumi ko sarki ko kuma matsafin da ya mallake ta zai iya mallakar wannan duniya gaba ɗayanta. Amma inda matsalar take, na gano cewa ni ba zan iya sarrafa wannan kwari da baka ba saboda shekaruna sun haura 25, kuma bisa binciken da na yi babu wani bil'adama da zai iya sarrafa ta ko kuma aljani, face wanda shekarunsa suka haura 25 ko kuma suka gaza 18 bai isa ya yi sarrafa kwari da bakan ba. Babban sihirin wannan kwari da baka shine idan har tana hannun mutum, to fa ko da gaba ɗayan mayaƙan duniyan nan za su taru a kansa ba za su iya kai shi ƙasa ba ko su ci shi da yaƙi, kuma kaifi ko tsini ba zai iya tasiri a kansa ba. Idan kuma har ya harba kibiya ɗaya daga cikin kibiyoyi 1000 nata, kibiyar za ta je ta kashe mutum 5 a cikin daƙiƙa 5 kuma ta dawo ta koma cikin kuttunta. Kin ga kenan a cikin ƙanƙanin lokaci mai wannan kwari da baka zai iya ƙarar da miliyoyin abokan gaba. Saboda ganin cewa ba zan iya sarrafa wannan kwari da baka ba ne wacce na sana'anta ta da hannuna, bayan na gama ta ne na fashe da kuka na baƙin ciki, amma da na tuna cewa za ki iya mallakarta sai na ƙyalƙyale da dariyar farin ciki. Abin da ya sanya kuwa kika gana baki wannan horon yaƙin kuwa mai tsananin wuya shine a lokacin da kika cika shekara 18 na san matsafa, jarumai da manyan sarakunan duniya za su ƙwallafa ransu a kan wannan kwari da baka. Idan baki da wannan horo da na baki za su iya raba ki da ita bayan kin sha wahala wajen ɗauko ta a inda zan ɓoye ta. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya sake turnuƙe jaruma Safirat a karo na biyu ta ce, "Haba abbana, saboda me zaka wahalar da ni ka biye wannan kwari da baka, ka ɓoye wannan kwari da baka a inda ni ma sai na sha baƙar wahalar ɗauko ta?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Saiham ya numfasa cikin alamun takaici a lokacin da idanunsa suka sake cikowa da ƙwalla ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ba na son ki sha wahala daidai da daƙiƙa 5, amma idan na bar wannan kwari da baka a gida ko a kogon tsafina a yanzu, wasu taƙadarun matsafa ko bokaye, jarumai ko sarakai za su iya zuwa su sace ta a lokacin da bana raye kafin ki kai munzalin da za ki iya mallakarta a hannunki, ki iya sarrafa ta. Bisa wannan dalili ne na yanke shawarar na raba kwari da bakan na kai su wurare daban-daban inda babu wani mahaluki da ya isa ya je ya ɗauko su face ke. Da farko zan ɗauki bakan na kai shi can dajin Sharjul inda tsaunin Rauhul Farras yake, na ɗora ta a kansa. Ki sani cewa babu wani bil'adama ko aljanin da ya taɓa hawa kan wannan tsauni ya sauko a raye.
Kuma duk abin da mutum yake nema a cikin duniya, in dai ya hau kan tsaunin Lauhul Farras, tabbas sai ya same shi. Amma fa ba zai sauko a raye ba. A matsayina na sarkin bokayen duniya a yanzu, na gano cewa da horon da na baki yanzu gami da sihirin tsafina da na mallaka miki da kuma sa'arki, za ki iya hawa kan tsaunin Lauhul Farras ki sauko lafiya. Shi ko kuttun kwarin zan ɗauke shi ne na kai shi dajin Sarkif na adana shi a kogon mutuwa. Kogon da ake adana dukkan kayan yaƙin duniya tun daga farko har zuwa na ƙarshe. A tarihin wannan kogo na mutuwa, duk abin da ya shiga cikinsa to fa ba zai sake fitowa ba saboda tsananin tsoron da ke cikinsa. Amma na gano cewa ke za ki iya shiga cikinsa ki ɗauko duk abin da kike buƙata. Ba zan iya sanar da ke komai ba akan wannan wurare biyu. Ba zan iya sanar da ke komai ba akan waɗannan wurare guda biyu ba, da kuma irin bala'in da ke cikin dazuzzukansu ba. Amma bayan na mutu za ki karanta komai a cikin littattafan tarihin rayuwata da zan bar miki, wanda shine zai jagorance ki a cikin duk abin da za ki yi na rayuwarki. Duk abin da ya shige maki duhu za ki ga mafitarsa a cikin wannan kundi da zan bar miki gado. Kada ki yi wasa da wannan kundi, kuma kada ki kuskura ki bari ya je hannun wani mahaluki, walau mutum ko aljan, domin tamkar kin bayar da dukkanin sirrikan sihirin tsafinki ne. Sannan ki kasance tare da wannan littafi a tare da ke koyaushe, dare da rana. Ki kasance mai juriya bisa duk irin yanayin da kika tsinci kanki, domin ba a zama wani a banza. Ni ma nan da kika ga na sami wannan matsayi na sarkin bokayen duniya, ban same shi a banza ba. Sai da na sha gwagwarmaya da manyan mazaje kuma na tara maƙiya marasa adadi. Tsananin sa'a da rabo ne suka sa na tsira da rayuwata na kawo yanzu. Tunanin wannan abu da ya faru ne ya sa jaruma Safirat take samun ƙwarin gwiwa ta jure duk irin wahalar da ta tsinci kanta a ciki. Kafin jaruma Safirat ta iso bakin tsaunin, sai da ta sha gwagwarmaya da mugayen baƙaƙen aljanu, muggan dabbobin daji da mugayen ƙwari. Ta sha baƙar wahala da ta ji kamar za ta fasa zuwa tsaunin Lauhul Farras ta koma da baya, amma da ta tuno da wasiyar da mahaifinta ya bar mata cewa ba a zama wane a banza, kuma ta nuna cewa idan fa bata je ta ɗauko wannan kwari da baka ba, babu wanda zai iya ɗauko ta, kuma duk ƙoƙarin da mahaifinta ya yi ya zama a banza kenan. Sa'a ɗaya kawai jaruma Safirat bata sani rauni ko ɗaya ba a jikinta, amma ta jikkata ainun. Bayan an yi kallon kallo tsakanin jaruma Safirat da waɗannan mugayen dodanni, sai ta sake zaro wata gajeriyar adda a kwiɓin cinyarta ta hagu, ya zamana cewa makami biyu ne a hannunta. Sannan ta gyara tsayuwarta. Ko da ganin haka sai dodannin suka kama yin wani irin mugun Ko da ganin haka sai dodannin suka kama yin wani irin mugun gurnani mai ban tsoro da firgitarwa, suka rinka dukan ƙirazansu alamar cewa su ma sun yarda da kansu kuma a shirye suke a fafata ba gudu ba tsira. A wannan lokaci ne jaruma Safira ta lura da faratan hannayen dodannin, ta ga ashe zara-zara ne masu kaifin tsiya gami da tsini, yadda duk abin da suka karta ko suka tsira take zai dare ko ya yi huda mai zurfi. Duk jarumtaka irin ta jaruma Safirat gami da dakewar zuciyarta Da kuma rashin tsoro, amma sai da ta ji gabanta ya faɗi sosai, domin ta ji a jikinta cewa karo da wannan halitta ba wasa ba ne. Amma da ta tuna cewa ba ta da wani zaɓi wanda ya fi ta tunkare su, sai kawai ta daka tsalle sama zuwa tsakiyarsu, tana mai kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa, ta dira tsakiyarsu, ta hau su da sara da suka. Su ma suka wanzu suna masu mai da martani daga gabas da yamma, kudu da arewa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi tarwatsatsin wuta na tashi sakamakon haɗuwar makamanta da sassan jikinsu. Ya zamana cewa kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Ko da jaruma Safirat ta ga haka, sai ta haɗa da kai naushi da bugu, ta rinƙa karkaɗe su, tana zubar da su ƙasa, tana tarwatsa su. Amma kuma sai ta ga duk irin dukan da take yi musu suna iya shanye shi, su miƙe tsaye zumbul, su ci gaba da yaƙarta ba tare da sun ji jiki ba. Haka su ma waɗannan dodanni sun yi matuƙar mamaki irin jarumtakar Safirat gami da tsananin zafin namanta gami da juriyarta, domin ita ce jaruma ta farko wacce ta iya shafe sama da daƙiƙa 10 tana yaƙar su a tsawon shekarun da suka yi suna tsaron wannan tsibirin. Sai da aka shafe rabin sa'a cif ana yin wannan baƙin gumurzu tsakanin waɗannan dodanni da jaruma Safirat. Ita ba ta samu nasara ba a kansu, su ma ba su samu ba. Ko da ganin haka sai hankalin jaruma Safirat ya dugunzuma ainun saboda dalili guda uku. Dalili na farko shine ta san cewa ita ba ta da maganin kaifi da tsini irin na waɗannan mugayen dodanni, domin ga dukkanin alamu sun fi ta ƙarfin sihiri. Dalili na biyu shine ita bil'adama ce mai ƙashi da jini da tsoka mai saurin gajiyawa, don haka idan aka ci gaba da wannan fafatawa zuwa wani lokaci za ta iya sarewa a sami galaba a kanta. Dalili na uku kuwa shine dole ne ta yi iya ƙoƙarin Dalili na uku kuwa shine dole ne ta yi iya ƙoƙarinta ta gano inda lagon waɗannan dodanni yake kafin ta gaji. To amma ta yaya za ta iya gano hakan alhalin babu inda ba ta soka ba ko ta sara ba a jikinsu, amma shiru babu wata nasara? Ai kuwa nan cikin haka ne wani dodo mafi naci da jarumtaka daga cikinsu ya shammaci Safirat, ya yi mata wani wawan dundu a gadon bayanta. Take ta ji kamar bayan nan nata ya burma, ƙasusuwan wajen sun kakkarye. Ta kife ƙasa da rubda ciki, ta yi ta amai, tana ta yin aman gudan jini. Ko da ganin haka sai gaba ɗaya dodannin suka yi ca zuwa kanta gaba ɗayansu da nufin su ciccizge ta filla-filla, kowa ya ja rabansa. Ba zato ba tsammani sai suka ga jaruma Safirat ta wurƙila ƙafafunta, ta yi wata irin katantanwa a tsakiyar tasu, ta mamake kawunansu, ta tarwatsa su da ƙarfin tsiya. Haka ta ci gaba da yaƙar su cikin matuƙar ƙarfin hali, ta ma ci gaba da kare hare-harensu, ta hana ɗayansu samun nasarar sake taɓa jikinta da faratan hannayensu. Amma kuma sai suka rinƙa yin tamola da ita a tsakiyarsu. Nan da nan jaruma Safirat ta fara fita daga hayyacinta, ya zama na cewa jini na yoyo a hancinta da bakinta. Take jaruma Safirat ta ayyana a cikin ranta cewa tata ta ƙare, domin nan da cikar 'yan daƙiƙu kaɗan gaba ɗaya ƙarfin jikinta zai ƙare a cita da yaƙi, domin a wannan lokaci jiri ya fara ɗibarta, ta fara ganin dishi-dishi. Ana cikin haka ne ta ga wannan dodo mafi naci da ƙarfi ya dako tsalle a sama tamkar an harbo shi daga cikin baka. Ya buɗe hannayensa biyu da nufin ya soke wuyanta da tsinin Da tsinin dukkan faratan 'yan yatsun hannayensa guda 10. Ko da jaruma Safira ta ga za ta hallaka muraran, ba ta san sa'ad da ta yunƙura ba, cikin baƙin zafin nama ta sunkuya ƙasa, hannayen dodon suka caki iska. Kafin dodon ya yi ƙasa ya sake kawo mata wani harin, tuni ta doki ƙasa da ƙafafunta ta yi sama tamkar ita ma daga cikin baka aka harbo ta. Nan take ta soke idanun dodon biyu da takwabinta da kuma addarta. Nan take ruwan idanun ya fashe. Jini. Nan take ruwan idanun ya fashe, jini ya kama tsiri daga cikinsu. A lokacin da dodon ya kama ruri da kururuwa, sannan ya kama birgima a ƙasa yana kakarin mutuwa. Kafin cikar daƙiƙa 5 komai na jikinsa ya sandare ya zama gawa. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe jaruma Safira saboda ta gano inda ruhin dodannin yake. Ai kuwa sai ta ci gaba da soke musu idanu cikin tsananin jarumtaka da zafin nama na ban al'ajabi. Ya zama na cewa ƙarfinta ya dawo tamkar ma a sannan ta fara gumurzun. Da bala'i ya kai bala'i sai gashi dodannin sun fara ja da baya saboda ganin yadda take ragargaza su suna zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona. Sai gashi duk tsananin yawan nasu ya zamana a banza saboda ta zame musu alaƙaƙai, sun rasa yadda za su yi da ita. Ita kanta jaruma Safira ta yi mamakin yadda ta ci gaba da wannan yaƙi cikin kuzari da ɗacin rai. To amma ba komai ba ne ya bata wannan ƙwarin gwiwar ba face gano lagon dodannin. Wohoho, idan ka ji ana gaƙi gudu to lallai sa gudu ne bai zo ba. Sai da aka shafe sama da sa'a 3 jaruma Safirat na ta karkashe waɗannan dodanni, amma da ƙyar suka samu suka yanke ta sau biyu. Yanka na farko a kan damtsen hannayenta ne na hagu, wajen ya dare jini ya zuba. Yanka na biyu a kan cinyarta ne ta dama, duk da cewar a wani faffaɗan kwalkwalin ƙarfe a kan cinyar tata sai da ƙarfin tsinin farcen ya dara shi ya yanke ta. Ta komar ihu saboda tsananin zafi da zokin da ta ji, amma a haka dai ta ci gaba da yaƙar su tana ci gaba da karkashe su. Ko da dodannin suka ga jaruma Safira ta kashe kusan kaso 1 daga cikin kaso ukunsu, ga gawawwakinsu nan birjik a wajen tamkar yabanya, sai gaba ɗayansu suka ja da baya suka daina yaƙarta. Amma sai suka yi curko-curko a gaban tsaunin suna numfashi da gurnani suna kallonta kawai. Ko da ganin haka sai ta juya tana tangaɗi gami da jan ƙafa a lokacin da jini ke ɗiga daga jikin raunukanta. Cikin ƙarfin hali ta kama hawa kan tsaunin tana waige-waige tana waigen dodannin saboda ta san cewa a koda yaushe wani daga cikinsu zai iya dako tsalle sama ya kawo mata harin bazata. A haka dai cikin matuƙar ƙarfin hali da ci gaba da hawa, ta ci gaba da hawa kan tsaunin a hankali da ƙyar, amma bata isa saman tsaunin ba sai bayan sa'a guda. Ta isa kan tsaunin sai ta baje a kansa tana kallon sararin samaniya tana numfashi tamkar ranta zai fita saboda tsananin gajiya da jikkata. Sai da ta ɗan jima a haka sannan ta miƙe zaune ta kalli saman dutsen ta hango inda aka ajiye bakan da ta zo ɗauka. Ko da ta yi arba da bakan sai ta cika da tsananin mamaki domin ba ta taɓa ganin baka mai kyansa ba. Ba wanda aka ƙawata shi ainun. An ɗora bakan ne akan wani maɗauki na ƙarfe mai siffar gwafa wanda aka soka shi cikin tsaunin. Kai da gani ka san cewa dama an yi wannan maɗauki ne musamman saboda wannan baka.
Cikin tsananin farin ciki jaruma Safirat ta miƙe tsaye. Miƙewarta ke da wuya sai ta hango waɗansu miliyoyin makamai da kayan ƙawa iri-iri da kuma garin magunguna da na ruwa a cikin kwalabe da mazubi iri-iri. A jikin kowanne magani an rubuta irin cutar da yake magani, kuma gaba ɗayansu a bayan wannan baka suke. Nan take jaruma Safirat ta tunkari inda waɗannan abubuwa suke, tana ɗingishi da jan ƙafa da nufin ta isa cikin inda bakan yake. Tsulum, ba zato ba tsammani sai ga wani narkeken mutum ya bayyana a gabanta riƙe da wani Sai ga wani narkeken mutum ya bayyana a gabanta riƙe da wani mashi na lu'u-lu'u. Shi dai wannan mutum tsagin rabin jikinsa na dabba ne, rabi kuma na bil'adama ne. Tsawonsa ya ninka na jaruma Safirat sau uku. Jelarsa doguwa ce kakkaura wacce yana iya jefa ta gabansa ko bayansa da tazarar taku 40 ya cafko abin da ke wajen. Ya kasance kakkaura mai tarin kaurin ƙwanji tamkar dutse aka cusa a cikin tsokar wajen. Fuskarsa mummuna ce mai matuƙar kwarjini da ban tsoro, cike da saje gami da dogon gemu kamu uku. Idanunsa jajaye ne ba kyan gani. Ko da jaruma Safirat ta yi arba da wannan mutum mai siffa ta dabba, sai ta firgita ainun, ta ja da baya a tsorace, ta ji tamkar ta ruga da baya ta haƙura da ɗauko wannan baka. Amma da ta tuno irin baƙar wahalar da ta sha a baya akan tafarkin ɗauko wannan baka, sai ta fasa gudu. Ta ayyana a ranta cewa da dai ta koma gida babu wannan kwari da baka kamar yadda ta yi wa mahaifinta alkawari, gwara ta rasa rayuwarta gaba ɗaya. Nan take jaruma Safirat ta gyara tsayuwarta, duk da cewar har a sannan jini bai daina ɗiga ba daga jikin raunukanta ba. Ta fuskanci basamudan ƙaton jarumin mai ban tsoro. Kawai sai basamudan ƙaton ya dube ta ya daka mata tsawa wacce ta razana ta. Ta ji hantar cikinta ta kaɗa kamar za ta faso cikinta ta faɗo ƙasa. Sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke Safirat, ya ga sarkin bokayen duniya, ki sani cewa mahaifinki ya tafka babban kuskure da ya kawo ajiyar bakansa nan kan tsaunin Lauhul Farras." To masu sauraro, a nan babi ɗaya ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza, littafi na ɗaya. Ku biyo mu a babi na biyu don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, bisalam.